Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu kallo na da saurare na daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Ina so in yi mana jan hankali musamman wannan zamani da ake ciki, zamani ne na hassada, zamani ne na mugunta, zamani ne na kutungwila da maƙarƙashiya. Abubuwa kala-kala za ku gani na rashin imani da rashin dacewa. Za mu ga Allah subhanahu wa ta'ala yana yawan magana game da abin da ya shafi bukaye a cikin Alkur'ani. A inda Allah yana cewa wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman. Allah ya ce wa ma kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa as-sihr wa ma yu'allimana min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Wannan aya yana magana ne game da abin da ya shafi sha'anin masihirta da bokaye. Na ɗan shayin bayani game da matsalar sihiri da sauransu. Za mu ga cewa abubuwa kala-kala suna faruwa a duniya wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dinga mana wato koyarwa da nuni akan shi game da gujewa irin wannan da kuma ɗaukan matakai na kariya da mutum zai ɗauka wajen kare kansa daga fada cikin irin wannan fitina ta abin da ya shafi kulle-kulle ta masu sihiri. Allah ta'ala yana faɗi cikin suratul Falaq, yana cewa kul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffasati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Al-mahalli shahid wa min sharri naffasati fil uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Allah ya ce ana neman tsari, ka nemi tsari da Ubangiji, ina neman tsarin Allah Ubangijin safiya, ina neman tsari daga Ubangijin safiya. To, daga sharrin mai tofi a cikin kulle-kulle, sannan da sharrin mai hassada a sadda yake hassada. Domin mai hassada, hassadansa na iya rusa abinka, hassadansa na iya kaiwa ga kambun baka, hassadansa na iya kaiwa ya maka kulli ta sihiri dan ka lalace. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya san yadda al'ummarsa za ta kasance, sai ya ɗau mataki ta wa, ya ɗau mataki ta abin da ya shafi kariya dangane da abin da ya shafi sihirce-sihirce, kambun baka da sauransu. Sai ya cika mu da addu'o'i don ya samun kariya. Duk wanda ya kalli wannan bidiyo zai ga cewa duk wanda zai yi irin wannan ya san cewa tantirin kafiri ne kuma mara imani. Domin dama kuwa ba wanda yake zama cikakken boka ko mabiyin boka sai wanda ya yada imaninsa, sai wanda ya baran-baran da Allah, ya fito na fito da shi, ya ɗaga ja da ja domin ya yaƙi Allah subhanahu wa ta'ala. To saboda haka irin wannan mataki ne Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ɗau mataki tun a zamanin khalifancinsa, yake cewa a kashe masihirci da wanda ake mawa. Sayyidina Umar ya ce ina ganin cewa babu wani hukuncin da ya dace da dukkan masihirci sama da fille wuyansa da takobi. Ya kuma rubuta wa duk gwamnonin lokacinsa kan cewa duk inda aka ga mai sihiri boka a fille wuyansa. Daɗin ƙara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ƙara hanzara mu game da wato fitinar bokaye, a inda yake cewa wato ainihin duk wanda ya je wajen boka, man ata kahinan wa saddaqa bima yaqul, duk wanda ya je wajen boka ya kuma yarda da abin da bokan ya faɗa, faqad kafara bima unzila ala Muhammad, hakika sai ya kafirce wa abin da aka saukar wa annabi Muhammad. To irin wannan nau'i na kafirci za a gan shi kala-kala. Mutumin da zai ɗauko Alkur'ani ya masa irin ƙulle-ƙullen nan ba don kuma sai dai cimma wata manufa, kuma duka suna amfani da gaggagaggan aljanu domin cinwa abin da suke buƙata ta nasara. To haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake mana magana ta fuskan mu dage da wa addu'o'i. Za mu ga shi kanshi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan ta faruwa da shi a inda mala'ika Jibrilu ya kawo masa ɗauki. Ya zo ya ba shi addu'an da zai kare kansa. Aljanu ne suka yi shirya, suka wato ainihin shirin ƙone manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wuta. Sun tattaro wuta, sun shirya wuta mai yawa domin su haɗu su ƙona Annabi sallallahu alaihi wasallama saboda kiyayya da suke da manzon Allah. Lokacin da shaiɗan nan suka yi wannan shiri, sai ga mala'ika Jibril ya sauko da sauri yana ya Muhammad, ya kai annabi Muhammad, kul, ka ce. Sai ya ce qultu, sai na ce, wa ma aqul, me zan ce ya kai Jibrilu? Sai ce qala qul, sai mala'ika Jibril ya ce wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam faɗi a'udhu bi kalimatillahi tammat allati la yujawizuhunna birrun wala fajir min sharri ma khalaqa wa dhara'a wa bara'a wa min sharri ma yanzilu minas sama'i wa min sharri ma ya'ruju fiha wa min sharri ma dhara'a fil ardi.
Wa bara'a wa min sharri ma yakhruju minha wa min sharri fitanil layli wan nahari wa min sharri kulli tariqin yatraqu illa tariqan yatraqu bi khairin ya Rahman. Yace karanta wannan addu'an. Yayin da annabi ya karanta wannan addu'an, sai shirin su ya watse. Mala'ika Jibril ya sauko masa ya ce karanta wannan addu'a. Shi yasa za mu ga Annabi sallallahu alaihi wasallam da umarni da in za mu fita gida akwai addu'a, saboda muna da tarin makiya. Mutumin da yake da makiya kuma yake wasa da addu'a, to ko shakka babu yana kai rayuwarsa ga gabar halaka. Dole kai addu'an safe, kai addu'an yamma, dole ka tashi cikin dare ka gaya wa Allah damuwarka, ka roƙi Allah ya tsare ka daga sharrin mai kaidi idan lokacin da ya shirya kaidinsa. To da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa cewa addu'a usayfil mu'min, saboda baka san irin kulle-kullen da ake yanzu. Wannan abin da ya faru na cikin wannan abin na bidiyon nan da ku gani, Allah kaɗai ya san wa aka mawa. Da ku ga har da hoton mace a cikinsa, kuma Qur'ani na nan fa aka yi masa wannan wulakancin. Akwai aljanun da suke ba da ka'ida, condition ɗin cewa duk wanda zai shiga zai harkan bokanci dan a samu biyan buƙata sai ya raba izo 60 biyu, ya taka ɗaya 30 a ɗayan kafan tasa, ɗayan ya taka 30 ya shiga bayi. A wulaƙanta Qur'ani, ya kafircewa Allah. Yanzu wanda ya yi wannan, ka ce mai musulmi? Ya yarda da Allah? Wani ta'addanci yake ta'addanci irin wannan da mutum zai yi wa Allah ta'addanci da littafinsa, littafi mai tsarki irin wannan, kuma Allah ya baka? Ai sai mutum ya cika cikakken kafiri yake iya irin wannan abu. So da haka alayi hal, wannan yana daga cikin abubuwan nake so in nuna wa mutane kuma in ja hankalin mutane a dage da addu'a, addu'a na safe da yamma, musamman addu'ar da mutum zai riƙa yi: Allahumma inni as'aluka afwa, inni as'aluka al-afwa wal afiya fi dunya wal akhirah. Duk wanda yake wannan addu'an zai samu kariya a ahalinsa da kansa da komai da dukkan makiyin da yake neman ganin bayansa. To sai dai shi ya faɗi, ba kai zaka faɗi ba. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi ahli da hal yanzuruna illa sunnatal awwalin. Ka karanta wannan addu'an kullun: a'udhu bi Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiya. Wannan addu'an ta shafi iyalanka, ta shafi kowa. Dukiyarka ta shafi iyalanka, ta shafe ka, ta shafi dukiyarka. Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiya fi dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al'afwa wal afiya fi dini wa ahli wa mali. Allahumma astur awrati wa amin rawati. Allahumma ihfazni min bayni yadayya wa min khalfi. Addu'a ce mai muhimmanci, mu dage da addu'a. Da haka wannan abubuwa da suke faruwa ta sihiri, muna roƙon Allah ta'ala, duk wanda aka wasiri Allah ya warkar da shi, duk wanda ake shirin yawa Allah ka watsa, duk wanda yake cikin makiya Allah ka ɗora shi akan makiyansa. Mu dage da addu'a. In kuma kana zargin an maka sihiri, akai hanyar warware su, na taɓa yin magana, zaka iya sacin bidiyon ko da a YouTube ne ko a Facebook zaka iya samu. Na taɓa magana game da abin da ya shafi warware sihiri. Insha Allah ta'ala duk kaidi mai kaidi zai zama insha Allah ba zai kai ga nasara ba. Wallahu ta'ala alam. Allah ka tsare mu, ka tsare zuriyar mu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.